Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Alhamis, wanda shine yammacin 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam, wanda ya dace da lissafin 13 ga watan March 2025, daga wannan masallaci na Area 8 da ke nan Garki a cikin birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau insha Allah za mu gabatar da darasi na biyar kenan a cikin Suratul Baqara. Za mu tashi daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa idza qila lahum la tufsidu fil ard, ayata 11 kenan ko?
Na'am.
Na'am, arama ayata 11 zuwa 12. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Na'am.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allah madaukin sarki ya ci gaba da cewa wa idza qila lahum, idan kuma aka ce musu la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a bayan ƙasa, qalu, sai su ce innama nahnu muslihuna, mu masu kawo gyara ne. Ala, ku saurara, innahum humul mufsiduna, lallai su maɓarnata ne, walakin la yash'uruna, amma ma ba su sani ba. Waɗannan ayoyi guda biyu, 11 da 12 kenan a cikin wannan sura mai albarka, ci gaba da bayani akan siffofin munafukai. Baya ga siffofin da aka ji a baya, Allah ya ci gaba da cewa daga cikin siffarsu akwai kasancewar idan an musu wa'azi aka ce kada ku yi barna a bayan ƙasa, kar ku kawo barna ta kafirci ko saɓan Allah ko shakka ko kawo fitintunu cikin al'umma ko goyon bayan kafirai da yaɗa ƙarya, daga cikin irin ayyukan dai da aka sani a tarihance cewa Yahudawa, afuwan munafukai suna yi, sai su ce inna ma nahnu muslihuna, ai mu duk abin da muke muna yi ne don a samu zaman lafiya, don a kawo gyara, mu ba barna muke yi ba, so muke a zauna lafiya, ko ya yi abin da yake so, kada wani ya zagi wani, kada wani ya takura wa wani, abin da muke fata kenan. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum, lallai su, humul mufsiduna, lallai su ɗin maɓarnata ne, walakin la yash'uruna, amma ba su ma san cewa akan barna suke ba. Waɗannan ayoyi guda biyu suna ƙara bayyana mana halayen waɗannan munafukai. Al-Imamu At-Tabari yana cewa abinda ake nufi da al-ifsad, wato da aka ce la tufsidu, kada ku yi barna, me ake nufi da al-ifsad? Yace shine aikata abinda Allah madaukakin sarki ya hana a bayan ƙasa, shine ifsadi. Fi'ilu ko al'amalu fiha bima nahallahu wa rasuluhu, aikata abinda Allah baya so, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so. Yace kaman min tadyi'i hududillahi, kaman keta dokokin Allah, wannan dukan shi yana cikin wato barna, keta dokokin Allah, kin gaskiya da makamantansu. Saboda haka alfasad shine canza al'amari daga mai kyau zuwa mummuna. Asalinsa shine abu mai amfani a lalata amfanin shi, a mai da shi mara amfani, kamar wato yin ha'inci a wajen auna abinci ko saida abubuwa ga mutane, kamar cire amfani daga cikin abubuwa masu amfani, kamar haddasa kisa ko gaba ko ƙone-ƙone ko lalata dokoki ko tada zaune tsaye ko zalunci da duk ire-iren ayyuka irin waɗannan. Kamar yadda za mu ga al-Imam Ibn Ashur a cikin tafsirinsa yake faɗi yayin da yake cewa Wal fasadu asluhu istihalatu manfa'ati shay'in nafi'i ila madarratin bihi. Abinda ake nufi da al-ifsad shine abu mai amfani ya juye ya zama bai da amfani a karankin kansa, aw bi ghairihi, ko bai da amfani a wajen waninsa. Wa qad yutlaqu ala wujudi shay'in mushtamilan ala madarrati, ko kuma dama abun can mara kyau ne, wa lam yakun fihi naf'un min qablu, ko da bai da amfani a farko. Yace fal ifsadu fil ardi, daga cikin abin da ake nufi da barna a bayan ƙasa, minhu tasyirul ashiya'i salihah madarratan, abubuwa masu amfani a mai da su su zama masu cutarwa. Sai ya ce kal ghish fil at'ima, kaman ha'inci wajen sai da abinci, wajen au. Wa minhu, daga ciki akwai izalatul ashiya'in nafi'a, kau da abubuwa masu amfani a lalata su, destruction. Yace kal harq, kaman ta da gobara, wal qatl lil burra, da kashe mutanen da ba su ci ba su gani ba. Yace wa minhu ifsadul anzima, ko ɓata tsari, kawo barna a cikin tsare-tsaren gwamnati ko hukuma ko makamancinsa. Yace wa kalfitani, kan kuma ta da zaune tsaye, wal jawri, da zalunci. Wa minhu ifsadul masa'i, haka nan kuma ɓata al'umma, ka takfiril jahal, kaman samar da yanayi wanda jahilci zai yawa, wa ta'limid di'ara, ko kuma koyawa mutane baɗala, wa tahsinil kufur, ko a dinga ƙawata musu kafirci su dosa ganin shi a matsayin abu mai kyau, wa munawa'atis salihin, da kuma ja'in ja da masu nagarta, wal muslihina, da masu kawo gyara. Yace wala allal munafiqina qad akhadhu min durubil ifsadi bil jami'. Yace bisa dukkan alamu su munafikai sun tattara dukkan waɗannan rassa mabambanta na barna, to zaka tara cewa munafikai sun haɗa su. Wani wanda ba su ba ta yi yana da wani sashe na barna, amma su sun haɗa duka usul na barna. Allah ya kiyaye. Saboda haka za mu ga cewa ɓarnarsu tana kan mataki guda huɗu su munafikai. Na farko akwai ifsaduhum anfusuhum, sun lalata kansu saboda naciyarsu akan barna. Na biyu akwai kuma ifsaduhumun nasa, sun ɓata duk wani wanda ya je kusa da su, duk wani wanda ya zauna kusa da su sai sun ɓata shi. Kamar yadda Allah yake cewa innaka in tadharhum yudillu ibadaka, da yake ba da labari akan addu'a Annabi Nuhu. Wato idan mutum ya zama mutumin banza irin munafikai, to duk wanda ya zauna da shi sai ya ɓata shi. Mataki na uku na ainihin ɓarnarsu shine ifsaduhum bil af'ali allati yansha'u anha fasadul jami', suna aikata ayyuka na ɓarna wanda sai ya shafi kowa. Waɗannan su ne matakan ɓarnarsu, sun ɓata kansu, sun ɓata duk wanda ya kusanci da su, sun ɓata ma wanda yake nesa da su inda ya saurare su. Saboda haka sai zama ɓarnarsu ɓarna ce mummuna. Ita ɓarna da aka ambata ana aka ce la tufsidu fil ard. Alqur'ani ya ba mu labarin nau'i daban-daban na ɓarna wacce ke iya lalata duniya. Daga ciki akwai al-ifsad al-aqdi, wato a samu lalacewar addini, shine religious kenan, religious corruption. Ya zama addinin da mutum yake yi ba mai kyau ba ne, kuma yana yaɗa shi, kamar irin wannan na munafikai din, kamar addinin kafirai, kamar addinin yan bid'a. Duk wannan babu abin da yake in banda lalata duniya. Kamar yadda Allah yake cewa a nan da ya faɗa mana a wani waje faɗin sa cikin suratul Nahl, allazina kafaru wa saddu an sabilillahi, Allah ya ce zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsiduna. Waɗanda suka kafirce suka bar tafarkin Allah, Allah ya ce za mu ɗanɗana musu azaba wata kan wata saboda ɓarnar da suke. Ɓarna ta farko kenan, ɓarna a cikin addini, addinin da ba na gaskiya ba, ko addinin bid'a, ko addinin ɓata. Wannan babu abin da zai kawo a cikin duniya illa ɓarna. Matakin ɓarna na biyu shine alfasadul akhlaqi, shine a samu fasad, ɓarna a cikin morality, a cikin ɗabi'ar mutane da al'adunsu. Shine irin abin da mutanen Annabi Lutu suka yi, kamar yadda Allah ya ba mu labarin su, wa Lutan idh qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin a Innakum la ta'tuna ar-rijala shahwatan, afwan, ta'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Wannan na cikin Ankabut kenan ko? Kaga Allah ya bayyana mana barnarsu. Baya ga kafirci da suke yi, Allah ya ce ka ba da labarin Annabi Lutu wanda ya zo zuwa ga mutanensa, ya ce musu ku kuna yin barnar da ba wanda ya rigaye ku a cikin mutane. A innakum, yanzu ku nan, da ta'atunar rijala, kuna saduwa da maza, kuna yin luwaɗi. Wannan shine cikin munanan ayyukansu na fasadi a cikin ɗabi'unsu. Allah ya ce wa taqta'una sabila, sannan kuna yin fashi, yan fashi ne. Wa ta'atuna fi nadikumul munkara, sannan in kuka zauna zaman fira babu abin shedanci da ba kwa aikatawa a inda kuka zauna. Allah yake faɗa, yake cewa fama kana jawabu qaumihi illa an qalu i'tina bi azabillahi in kunta minas sadiqin. Sai Allah ya ce mene? Qala rabbin surni alal qaumil mufsidin. Annabi Lutu ya ce ya Allah ka taimake ni akan waɗannan maɓarnatan mutanen. Kaji irin ɓarnarsu, alfasad ne al-akhlaqi. Qur'ani ya ba mu labarin alfasadu siyasi, wato political corruption, a samu al-ifsad, barna a cikin al'amarin mulki da shugabanci. Allah ya ba mu labarin irin barnar da Fir'auna yi. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlahu shi'an. Allah ya ce yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Sai Allah ya ce innahu kana minal mufsidina. Allah ya ce lalle Fir'auna yayi girman kai a bayan ƙasa, yana tozartar da bayan Allah banu Isra'ila, ya kashe waɗannan, ya raya waɗannan, yayi kaza, yayi kaza. Ƙarshe Allah ya ce innahu kana minal mufsidina, lalle Fir'auna yana cikin suwa ne, yana cikin mabarnata. Haka Allah ya labarta mana a cikin suratul Qasas. Akwai kuma al-fasad al-iqtisadi, shine economic corruption, al-ifsadu fil iqtisad, ya zama an samu barna ta yawaita a cikin mutane ta ɓangaren kasuwanci da tattalin arziki da gudanar da arzikin ƙasa. Shine irin al'amarin da Allah ya ba mu labari game da mutanen Annabi Shu'aibu, su kuma sun ƙware a wajen barna a cikin tattalin arziki. Allah yake cewa game da su cikin suratul Al-A'raf, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Allah ya ce fa'awful kaila wal mizana wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala tas'au wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Allah yake ba da labari game da mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Madiyana. Allah ya ce ka ambata wa mutanenka mun aika wa da mutanen Madiyana annabin mu Shu'aibu, ya je ya ce musu ku bauta wa Allah, ku bar shirka. Bayan haka kuma ya ce musu haƙiƙa hujja ta zo muku daga Allah Ubangijinku. Allah ya hana ku waɗannan abubuwa. Allah ya umarce ku da ku dinga cika ma'auni. Allah ya umarce ku da ku daina cutan mutane. Allah ya umarce ku da ku daina ha'inci. Kuma Allah ya hana ku barna a bayan ƙasa. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kada ku kawo barna a bayan ƙasa, a bayan ƙasa ta gyaru. Sannan akwai kuma wani nau'i na fasadi wanda ake cewa alfasadul kulli, wanda ya shafi duka waɗannan abubuwan. Shine wannan dai faɗin Allah wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, da kuma faɗin Allah wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlikal hartha wan nasl, wanda zai zo yana yawo a bayan ƙasa da sunan shugabanci ko yaƙi ko wani abu, yana ɓata kusan komai. Wannan shine alfasad ash-shamil, zai shafi rayuwa da addini da tattalin arziki da zamantakewa da kasuwanci da makamantan wannan. Akwai kuma wani al-ifsad din, wani fasadi da Allah ya ba da labari wanda yake tasowa daga barna, daga laifuffuka. Idan mutane suna yawan yin laifuffuka, to ƙasa tana lalacewa, al'amarin ƙasa yana sururucewa. Shine kamar da Allah yake cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas a cikin suratul Rum. Barna ta bayyana a bayan ƙasa saboda ayyukan da mutane suke aikatawa da hannayensu, ayyukan bakunansu da hannayensu da sauran gaɓoɓi.
Lalle sakamakon waɗanda suke yaƙan Allah da manzansa, suke yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, su ne irin waɗannan 'yan banditry ɗin, su ne yas'auna fil ardi fasadan. Allah ya ce an yuqattalu aw yusallabu zuwa ƙarshen aya. Akwai kuma alfasad wanda yake faruwa sakamakon yaƙe-yaƙe wanda sarakuna da masu mulki suke haifar da shi. Allah ya ba mu labari a harshen wannan sarauniya ta Saba'i da ake ce ma Balkisa, wannan Allah madaukakin sarki: innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Lalle su sarakuna da masu mulki in suka shiga garuruwan mutane suka ci su da yaƙi, sai sun kawo ɓarna mummuna a cikin garin, sai sun maida makaskanta su zama masu daraja, su maida masu daraja su zama makaskanta. Wannan shine fasadul at-tadmir wal kharab a sakamakon yaƙe-yaƙe. Akwai wani nau'i na fasadi shi ma wanda galibi yana zuwa ne ta hanyar bokanci. Bokanci da sihiri shi ma yana kawo ɓarna a cikin al'umma, kamar da Allah yake cewa falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihiru inna Allaha sayubtilu inna Allaha la innahu la yuslihu inna Allaha ko la yuslihu amala al-mufsidin, inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Allah baya gyara aikin mabarnata. Kaga su ma bokaye an kira su da mabarnata. To duk waɗannan abubuwan da aka ambata, idan aka same su a cikin al'umma, to zaka ga cewa barna ta gama samun gindin zama. Aka samu shugabanni azzalumai, aka samu barna a cikin tattalin arziki, aka samu barna a cikin addini, aka samu barna a cikin halayya da al'adu da ɗabi'u, aka samu 'yan bandits, 'yan wato terrorists sun uzurta wa mutane, aka samu yaƙe-yaƙe da lalata ƙasa, aka samu ainihin ayyuka na bokaye sun cika gari. To shine sai a waye gari ƙasa ta lalace kamar da kake gani yanzu. Kuma Allah maɗaukin sarki cikin sunnarsa bai tsara cewa ƙasashe za su gyaru ba alhalin suna yin ire-iren waɗannan ayyuka. Da haka sai mun tashi tsaye wajen ganin cewa an yi gyara da ya kamata a cikin ayyukanmu, sannan ne za mu yi fatan Allah ya gyara mana ƙasashenmu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya yi wa wasu mutane gyara a rayuwarsu sai sun gyara abin da suke yi na barna. Allah ya kyauta. Da wannan ayoyi guda biyu suna da wasu fa'idoji. Daga ciki akwai cewa shi munafurci ashe yana daga cikin manyan barna a bayan ƙasa. Annifaq, munafurci yana daga cikin mafi girman barna a bayan ƙasa. A samu mutane masu furta musulunci a baki amma zuciyarsu bata musulunta ba. Sannan yana daga cikin mafi girman bala'in da Allah zai jarabci mutum da shi shine Allah ya sanya mutum ya zama yana yin barna amma yana ganin barna a matsayin abu mai kyau. Alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Aikin mutum ya ɓaci tun a duniya amma yana tsammanin aiki ne mai kyau. Kaga aka ce musu la tufsidu fil ard, ku daina yin barna, sai su ce inna ma nahnu muslihuna, mu masu gyara ne. To kaga aikin su barna ne, kamar yadda Allah ya ce ala innahum humul mufsidun. Allah ya tabbatar da barna suke, amma su kuma suna kallon cewa abin da suke yi gyara ne. Yana daga cikin mummunar jarabawa da Allah zai wa mutum, ya wayi gari shi mutumin baya ganin munin aikinsa, yana aiki mummuna amma kuma a ganin shi aiki mai kyau ne. To babu ranar denawa kenan, babu ranar gyarawa. Amma idan mutum yana aiki mara kyau, ya san cewa aikin da yake mara kyau ne, to kullum yana fatan Allah ya sa ya daina. Kullum zai dinga ma neman wanda za su taya shi addu'a cewa a taya na addu'a Allah ya raba ni da abin da nake yi na laifuka. Wannan yana daga cikin sirrin da ya sa bid'a in ta riga ta yaɗu ba ta mutuwa, saboda mai yin bid'a shi yana ganin addini yake yi, yana ganin neman lada yake a wurin Allah, yana ganin neman kusanci yake a wurin Allah, to yaushe zai bari? Amma shi mai sabo wanda yake zunubi ya san cewa abin da yake ba kyau, ya san cewa Allah ya hana wannan abin da yake, to kullum fatan shi ya za a yi ya tuba. Ko bai yi niyyar tuba ba dai baya jin a jikin shi cewa ya kyauta. Zaka yana daga cikin mummunan barna mutum ya samu kanshi a irin wannan yanayi. Allah ka tsare mu. Na uku shine bayani akan cewa lalle munafukai suna daga cikin waɗanda ke kawo barna da lalata a cikin duniya.
Sannan wannan yana nuna mana cewa shari'ar musulunci ta zo ne don tabbatar da masalih da kuma hana mafasid, tabbatar da abu mai amfani da kora abu mara amfani, yadda aka ce su bar barna su dawo su bi gaskiya. Sannan kamar da muka ambata jiya, waɗannan ayoyin suna tabbatar mana da ƙa'idar cewa ashe ba duk abin da mutum ya ce yana yi ne gaskiya ba. Yanzu sun ce inna ma nahnu muslihun, mu masu gyara ne. Duk wanda ya ce mu gyara muke so mu kawo, muna so mu kawo gyara a siyasar Najeriya, muna so mu kawo gyara a harkar tattalin arziki, muna so mu yi kaza mu yi kaza, ba duk mai irin wannan da'awar ne yake da gaskiya ba shi. Domin Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a bai wa mutane duk abin da suka yi da'awa, da an ba mutane da yawa haƙoƙin da ba nasu. Da a ce duk wanda ya je gaba alƙali ya ce an cuce ni, alƙali zai ce kawai to a dawo maka da abin da aka cuce ka, an zalunce ni. Alƙali ya ce gaskiya ne an zalunce ka, ba tare da ya bibiyi abin ba. To da an ɗauki haƙƙin mutane da yawa an ba waɗanda ba masu shi ba. Saboda haka mu kiyayi masu daɗin baki, wanda zai zo ya ce ai mu kaza ne, ai kaza muke yi, ai mu ƴan kaza ne, mu masu ƙaunar talakawa ne. Sai ka kiyaye su, sai an tabbatar da gaske ne abin da suke faɗa. Kamar yadda nan da suka ce innama nahnu muslihuna, wai su masu gyara ne. Allah ya ƙaryata su ya ce ala innahum humul mufsiduna, lalle barna suke so su kawo. Allah ka tsare mu daga mabarnata. Wannan kuma yana nuna mana cewa da'awar islah, kurari na cewa mu masu kawo gyara ne, tsohon kamfen ne na munafukai tun da da kuma har yanzu. Duk masu ɗabi'ar munafurci a cikin musulmai zaka ga suna da wannan kirarin. Wato duk wani wanda yake so ya zo wa musulunci wata maƙarƙashiya, to zai biyo ne ta fuskar cewa yana so ya kawo wani gyara ne a cikin addini. Ba wanda zai ce na zo ne don ɓata muku addini. A'a, zai ce ne ya zo da niyyar ya kawo gyara, ko ya gyara wata fahimta, ko ya zo da wani abu, wani sabon tajdidi a cikin addini wanda da ba a sani ba. Saboda haka sai a kiyaye. Sai Allah ya ce wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Na'am.
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah ya ce wa idza qila lahum aminu, idan aka ce musu, kuma idan aka ce musu aminu, ku yi imani, kama amanan nasu, kama yadda sauran mutane suka yi imani, qalu sai su ce anu'minu kama amana sufaha, kuna nufin mu yi imani irin na wawaye? Ala, ku saurara, innahum humus sufaha, ai su ɗin su ne dai wawaye, walakin la ya'lamuna, amma ba su ma sani ba. Al-Imam Ibn Kathirin yana cewa idza qila lil munafiqina aminu kama amana nas, haka ce da munafikai ku zo ku musulunta ku yi imani, ku karɓi gaskiya irin yanda mutane suka karɓa, ka imanin nasi billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kamar yadda mutane suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah, suka yi imani da mala'ikun Allah, suka yi imani da littafan da Allah ya saukar, wal ba'th ba'da al mauti, suka yi imani cewa akwai tashin alkiyama bayan mutuwa, wal jannati wan nari, suka yi imani da cewa akwai wuta akwai aljanna da sauran abubuwan da mu'minai suka yi imani da su, sai su ce a mu ba za mu iya irin wannan imanin ba, kawai mu ji abu mu gasgata ba tare da mun yi questioning ba, ba tare da mun yi reasoning ba, ba tare da mun bincika ba. Su ba za su yadda su sallama wa Allah abin da ya faɗa daga harsunan annabawa ba, sai sun yi nasu tunanin, sai sun yi nasu feleƙen. Za mu lura an ce annas aminu kama amanan nasu. Annasu a nan amun ne, lafzun ne am urida bihil khas. Da sai a iya cewa aminu kama amanal mu'minuna ko aminu kama amanal muhajiruna wal ansar, domin su ake nufi. Amma sai aka ce annas, domin lafazin annas wato generic name ne, suna ne wanda yake haɗa dukkanin mutane, sawa'un suna da yawa ko kaɗan. Mutane suna da yawa za a iya ce musu annas, mutane. Hakanan ko mutane kaɗan ne za a iya ce musu annas.
Kai hasali ma ko da mutum ƙwaya ɗaya ne ana iya ce mishi annas. Qur'ani ya zo da irin haka, allazina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum, wanda wani mutum ya ce musu ai mutane sun taru za su laƙume ku. Wani mutum ne ƙwaya ɗaya ya faɗi magana, amma Allah ya kira shi da suna annas. Kamar yadda mu ma yanzu a ɗabi'ance kana iya jin wata magana a gun mutum ɗaya, sai ka ji ba da labari, sai ka ce mutane suna ta cewa kaza, ce mutane ba sa kyautawa, kuma mutum ɗaya ne ya abu rashin kyautawa. Ba ana faɗin haka ba? Saboda haka ya halasta annas ya zama mutane ne da yawa, ko mutane ne ‘yan kaɗan, ko ma mutum ƙwaya ɗaya, duk yana iya ɗauka. To a nan dai waɗanda ake nufi da annas su ne ashabun nabi sallallahu alaihi wasallama min al-muhajirin wal ansar, waɗanda su ne suka yi imani suka bi gaskiya. As-sufaha'u da suka ce wai ba za su yi imani irin imanin as-sufaha ba. As-sufaha'u jam'i ne na as-safihu. Abinda ake nufi da as-sahifu, as-safihu shine al-jahilu ad-da'ifur ra'ayi, mutumin da bai da ilimi kuma bai da kyakkyawan tunani, alqalilul ma'arifa, wanda yake da ƙarancin sani bi mabadi'il masalih wal madar, yana da ƙarancin sani akan abin da zai amfane shi ko wanda zai cuce shi. Kamar da Hausa dai a ce wawa ko sakarai ko mai taɓin hankali, yana iya ɗaukan ko sahuhu, yana iya ɗaukan wato abin da ake ce ma as-safihu. Da yawa sai a ce as-sufaha'u. To kaga suna kiran sahabbai ne da irin wannan mummunan kiran. Shi yasa za mu ga cewa a cikin tafsirin Malam Ibn Jarir al-Tabari da ya zo fassara wannan aya sai yake cewa faɗin Allah da ya ce ala innahum humus sufaha, ya ce hadha khabarun min Allah ta'ala anil munafiqin. Allah ne yake ba mu labarin munafikai allazina taqaddama na'atuhu lahum, wanda Allah ya faɗi sifofinsu a baya, wa wasfuhu iyahum, ya faɗi kamanninsu, bima wasafahum bihi, ya ambaci sifofinsu mina shakki, cewa suna da shakka game da Allah, wa takdhibi, kuma suna ƙaryata gaskiya. Yace annahum humul juhalu fi adyani. Sai Allah yake bayyana mana cewa suna da tsananin jahilci, cewa da ya ala innahum humus sufa, wato suna da tsananin jahilci, addu'afa'ul ara, suna da ƙarancin hankali fi itiqadatihim, game da abin da suke kudircewa, wa ikhtiyaratihim allati iktaruha, da kuma abin da suka zaba wa kansu na munafurci maimakon imani. Mina shakki, sun zaba wa kansu shakka, war raibi, da kokonto, fi amrillahi wa amri rasulihi, game da al'amarin Allah da al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa amri nubuwati, da al'amarin annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce wa fi ma jaa bihi min indillahi, suna da shakka, suna da kokonto game da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake karantar da su daga ubangijinsa, wa amrul ba'ath, sannan suna ƙaryata tashin alkiyama, li isa'atihim ila anfusihim bima utu min zalika, sai ya zamana cewa suna cutar da kansu ne. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna, suna masu cutar da kansu a tsammanin su kuma aikin kirki suke. Wa dhalika huwa ainu safahi, to wannan shine tsantsar wauta da sakarci, kana cutar da kanka alhalin kana tsammanin abin da kake yi mai kyau ne. Yace li anna safiha inma yufsidu min haisu yara annahu yuslihu, domin wawa shine mai bata abin shi a tsammanin shi yana gyarawa, wa yudayyi'u min haythu annahu yara annahu yahfazu, yana tozartar da abin da yake tsammanin yana killacewa ne. Fa kadhalika almunafiqu, to haka munafiki yake, ya'si rabbahu, yana saba wa ubangijinsa, min haisu yara annahu yuti'uhu, kuma yana tsammanin wai da'a yake wa Allah, wa yakfuru bihi, yana butulcewa Allah, ya kafirce ma Allah, min haisu yara annahu yu'minu bihi, a tsammanin sa ya imani da Allah ne. Wa yusi'u ila nafsihi, yana muzantawa kansa, min haisu yara annahu yuhsinu ilaiha, a tsammanin sa yana wa kansa kirki ne. Kaga wannan shine tsantsar wauta. Da haka Allah ya ce ala inna hum humul mufsiduna, lalle su ne mabarnata, walakin la ya'lamuna, amma ba su ma sani ba, ba su san cewa a cikin wato tsananin barna suke ba, ba su san cewa a cikin ala innahum humus sufaha, ko ala innahum sufaha, lalle su mawautanta ne, walakin la ya'lamuna, ba su ma sani ba.
Kamar yadda muka ambata a darasi da ya gabata game da wannan tsarin zancen, Allah ya ce sun ce su ba safihai ba ne. Allah ya tabbatar musu da safaha, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba game da ire-iren waɗannan. Sun ce su masu gyara ne, Allah ya tabbatar musu da ɓarna. Sun ce su masu hankali ne, Allah ya tabbatar musu da wauta. To haka kuma za su faɗa cewa su ba masu izgili ba ne, Allah ya tabbatar da cewa su masu izgili ne. Wannan aya tana tabbatar mana da wato mutumin da ya shiga cikin harkar munafurci to yakan rasa ma hankalinsa, ya rasa wayansa, ya zama wawa sakarai. Sannan a lokaci guda kuma ya zama mai ji da kansa, yana wauta, yana sakarci, amma yana tsammanin cewa shi mutumin kirki ne. Hakanan kuma yana nuna mana ɗuguyani, wato wuce iyaka na ainihin wato munafukai, da kuma yadda wato yake cikin ɗabi'ar maƙiya Allah, mutane marasa kirki kullum suna siffanta mutanen kirki da mummunan siffa. Da aka ce su yi imani kamar sauran mutane, da suka ce ba za mu yi imani irin na wawaye ba. Kaga yanzu kiran mutanen kirki sahabban nan da wawaye yana cikin ɗabi'ar mutanen banza a koda yaushe. Suna kiran annabawa, za su zagi Allah ma shi kansa, su zagi annabawa, su zagi salihan bayi, su zagi sahabbai, su zagi malamai, su zagi sarakuna da shugabanni. Duk wani mutum mai kirki ko wani mutum mai daraja a cikin mutane, yana daga cikin ɗabi'ar mutanen banza su zage shi, su aibata shi, su kwashe mutuncinsa don ya wulaƙanta. Allah ya ba mu labari game da annabawa irin zagin da aka yi musu. Wa kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Babu wani manzo sai an ce mishi boka ko kuma mahaukaci ko dan tsafi. Haka sabai suka yi fama da munafukai, haka malamai cikin magabata suka yi fama da wawaye, haka kuma har yanzu mutanen kirki da sarakuna da shugabanni da malamai da duk wani mai mutunci suke shan jarabawa a hannun wawaye wajen zagi. Saboda haka yana daga cikin ɗabi'ar wawaye shine yawaita zagin mutanen kirki, kamar yadda waɗannan wawaye cikin watin munafukai suke zagin mutanen kirki cikin sahabbai. Allah ka tsare mu. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa idza laqul ladina amanu. Na'am.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Allahu yastahzi'u.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu, har ila yau daga cikin sifofin munafikai, wa idza laqul ladina amanu, kuma idan suka gamu da waɗanda suka yi imani, qalu amanna, sai su ce ai mu ma mun yi imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka keɓance da iyayen gidansu a cikin rashin daraja, su ne wato shugabanninsu na ɓarna da kafirci cikin Yahudawa, sai su ce qalu inna ma'akum, muna fa tare da ku, ba ma tare da su, inna ma nahnu mustahzi'una, sai su ce mu masu yin izgili ne. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana mayan musu da izgilinsu, wa yamudduhum, kuma yana ƙara ingiza su fi tughyanihim, a cikin wato wuce iyaka da suke yi, ya amahuna, suna masu faɗi tashi, suna masu fagamniya a cikin wato ɗagawarsu. Waɗannan ayoyi guda biyu su ma suna ƙara mana bayanin siffa cikin siffofin munafukai, shine mun faɗe ta a baya, shine mutum ya kasance mai fuska biyu. In ya gamu da waɗannan ya ce ina tare da ku, in ya kuma gun waɗancan ya ce ina tare da ku. In aka ce ya aka yi muka ji labarin ka je gun suwa ne, sai ce ai ina yaudarar su ne, ina nuna musu, ina jiyo muku labarin su ne, ai ba wai ina tare da su ne da zuciya ba, na je ne saboda wata manufa. Shine ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihi, Allah shine yake musu istihza'i, yake mai musu istihza'in su, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna.
To a nan lafazin al-istihza da Allah ya ce yana musu istihza, yana musu izgili, irin abin da muka faɗa a jiya game da sifat wanda suke sifat ne nisbiya. Akwai sifatu kamalin, akwai sifatu naqsin, akwai kuma sifatun nisbiya. Akwai irin wannan a cikin Alqur'ani, nasullaha fanasiyahum, irin innama nahanu mustahzi'una, kamar irin wannan din, kamar irin yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, hakanan sakhira Allah minhum, da ire-iren su wanda muka ji ana ci musu mushakala. Za mu zo mu ji bayani akan su a gaba game da ma'anarsu, amma dai a taƙaice wato Allah maɗaukin sarki a irin nan wuraren yana ba da labari akan irin sakamakon da yake yi ma irin waɗannan mutanen. Kuma daman aljaza'u min jinsil amal, kamar da Allah yake cewa innama wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna shine mummuna dan uwansa. Saboda kan Allah ya ce nasullaha, sun manta Allah, fanasiyahu, sai Allah ya yi watsi da su. Ba wai dan Allah ya manta da su ba, dan ya musu sakamako irin abin da suka aikata. To haka nan ma Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna. Allah zai mayan musu da izgilin su, ya bar su cikin wato batan su suna faɗi tashi. A wata fassara kuma da malamai suka kawo shine cewa wannan bi ma'anar tawbih ne, tawbih ne wato tsananta musu wajen tankiya. Kamar yadda idan mutum ya yi maka wani abu zaka ce okay, kana ganin ka cuce ni, to kanka ka cuta, kanka ka cuta. Alhalin kuma aikace kai ɗin ya cuta, sai dai sakamakon cutar ne ya koma kansa. Haka kuma suka ce wato kaman Allah yana ba mu labarin abin da zai faru da su ne alkiyama. Ranar alkiyama za a sa su a yi musu izgili, ranar alkiyama za a manta da su, ranar alkiyama za a warware makircinsu. Kamar da Allah yake cewa wala tahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Allah ya ce innama numli lahum liyazdadu ithma. Kar ka ɗauka kaga kafirai suna da wadata, suna da samu, ka ɗauka wai abin da muka ba su wai alkhairi ne muka ba su. A'a, muna ba su abin da muke ba su ne don su ƙara saƙo, don su ƙara karkacewa. So ranar alkiyama a kama su da hujja ƙarara. To ire-iren waɗannan bayanan su ne malamai suka yi ta yi dogayen zantuttuka, za ka gan su a cikin littafin al-Imam Tabari da tafsirin Fakhruddin Razi da tafsirin Imam Al-Qurtubi da makamantansu game da me ma'anan wannan mushakala al-lafziya. Mun ji cewa da suka ce wa idza khalau ila shayatinihim, mun ji cewa shayatinuhum su ne shugabanninsu na kafirci, waɗanda su sun bayyana kafircinsu, su ne Yahudawa, su ba sa ɓoyewa. To su ne shayatinuhum wanda kafircinsu a bayyane yake. Allah ya faɗa ƙarara a wani waje cikin suratul Hashari, alam tara ilal ladzina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala in qutiltum lanansurannakum wallahu ya'lamu innahum lakadhibuna. Kaga Allah ya faɗa mana ƙarara suwaye su. Alam tara ilal ladzina nafaqu, Allah ya ce baka ga waɗannan da suke harkan munafurci ɗin nan ba, yaquluna suna cewa li ikhwanihim allazina kafaru min ahli alkitabi, ga ƴan uwansu a cikin barna cikin bata wanda suke kafire cikin Ahlul kitabi, su ne Banu Nadir, Banu Qainuqa da Banu Quraiza da Yahudu Khaybara. Suna ce musu la in ukhrijtum, wallahi in an fitar da ku daga Madina la nakhrujanna ma'akum, wallahi kuma sai dai mu fitar da ku. Wala in qutiltum, wallahi in an yaƙe ku la nansurannakum, wallahi sai mun taya ku. Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakadibuna. Allah yana shaida cewa ƙarya suke. La in ukhriju la yakhrujuna wa la in qutilu la yansuruna wa la nasaruhum la yawalluna adbara summa la yunsaruna. Ashahidi shine kaga Allah ya ce alladhina nafaqu, ya kira su wanda suka yi munafurci, ce sun ce wa ikhwanahumul lazina kafaru min ahli alkitabi. To har ila yau a nan daidai inda ya ce a daidai faɗin Allah madauki sarki da yake cewa wa idza khalau ila shayatinihim, lafazin khalau ila wannan tabirin a cikin Alqur'ani da ya zo a nan asalinsa yadda Malamai suka ambata da cewa za a yi wa idza khalau bi shayatinihim, wa idza khalau bi shayatinihim. Al khalwa akan ce khala bi fulan, khala bi fulan, akan ce kuma khala ila fulan. To wanne ne kowanne mai ma'anar shi? Na aka ce khalau ila shayatinihim, wato yana nufin wanda sai sun tashi daga kan idon mutane, babu wani bai ganin su, kamar yadda ya ce man ansari ilallah, ai man ansari ma'allahi ko fi dinillahi. To haka khalau ila shayatinihim au ai khalau ma'a shayatinihim, sun keɓance daga su sai su, shine ma'anan khalau ilaihim. In ko aka ce khala bihi, yana ɗaukan wata ma'ana da tafi wannan faɗi ko da za ta iya bayuwa ga wani abu daban. Saboda haka sai ba a yi amfani da shi ba, aka yi amfani wanda zai ba da full ma'anar abin da suke aikace. Khalau ila shayatinihim, sai sun ɓuya, sai ba wanda yake ganin su, sannan za su sirranta magana. Allah ya tsare mu daga sharrin munafukai. Al-Imam Tabari yake ba da labari, yake fassara wannan aya, yake cewa, ya ce Ubangiji yana faɗa ne, yana ba mu labari a cikin wannan aya cewa waɗannan munafukai suna cewa muminai da suka gasgata Allah, suka gasgata littafan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gasgatawa da harshen su, gasgatawa da zukatansu, gasgatawa da ayyukansu, sai su ce musu ai muna tare da ku. Har muminai su dinga jin daɗi kamar sun samu ƙaruwa, sun samu yawaita adadin musulmai, za a samu ƙarin sojoji za a je jihadi. Amma kuma suna komawa zuwa ga abokan hulɗarsu, zuwa ga abokan ƙulla sharrinsu, sai a ce musu mun ji labarin kun je gun Muhammadu yau, me kuke nufi? Sai su ce ai mun je ne kawai don mu ɓata musu ruwa, ai inna ma'akum, ai muna tare da addinin ku, ai kar ku damu, waɗancan da muka bayyana a cikinsu mun bayyana a cikinsu ne kawai don mu sa musu shubuha a cikin addinin da suke yi, ba don mun yarda addinin da suke ba. Inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana musu izgili, yana mai musu da izgilin su, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Al-Imam Fakhruddin Razi a cikin littafin sa Mafatihul Ghaib da ya zo wato fassara wannan wajen, sai yake cewa akwai ɗaya daga cikin ma'ana guda biyar na wannan. Na ɗaya, anna ma yaf'aluhu Allahu bihim jaza'un ala istihza'ihim, abin da Allah zai aikata da su sakamako ne akan aikinsu. Shine wanda muka faɗa, li annal jaza'a min jinsil amal, ana kiran sakamako da irin aikin shi. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, haka nan faman itada alaikum fa'atadu alaihi, wanda ya muku ta'addanci kuma ya ta'addanci. Wannan abin da aka ce kuma shi na ta'addanci ba ta'addanci irin yadda ya muku ba, a'a, ramuwa wadda hukuma take yi, bi misli ma tada alaikum. Haka yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, suna yi wa Allah makirci, suna kulla makirci, Allah yana warware makircin su. Haka irin wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Shine irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa Allahumma inna fulanan la'anani wa hajani wa huwa ya'lamu anni lastu bi sha'irin fahjihi Allahumma wal'anhu adada ma hajani. Ya Allah, wani ya zage ni, ya cutar da ni, ya ce mini mawaki. Allah ka san ni ba mawaki ba ne, Allah ka san ni ba la'ananne ba ne, Allah ka la'ance shi, Allah ka mishi zambo iya yadda ya mini. Kaga alhalin kuma wato ba wai Allah zai yi zambo bakan magana ba ne, amma ya ce Allah kai mishi. Wanda zaka ce wane irin abin da kai mun Allah ya maka, tabbas ba irin aikin shi Allah zai yi ba. To hakan kalla hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum min al-a'mali ma tutiquna, ku dinga yin aiki gwargwadon iyawarku, fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Allah ba zai kosa ba sai kun kosa. Allah bai kosawa gaba ɗaya, amma min babil mushakala ne. Wannan ina mana magana kuma nake cewa al mushakala lafziya. Ma'ana ta biyu cewa Allahu yastahzi'u bihim, saboda cutarwa istihza'in gare su take komawa.
Abin da suke ganin cewa sun cutar da Allah, sun cutar da mu'minai, sun cutar da addini, ba zai cutar da kowa ba sai su. Ko kuma ma'ana ta uku, li'anna min atharil istihza'i husulil hawani wal haqarati, saboda daga cikin tasirin da istihza'in nan da suke yi zai saman musu da wulaƙanta da ƙasƙanta, shine aka ambatan musu a irin wannan. Wasu kuma suka ce al-istihza'u a nan yana bayyana ne a cikin hukunce-hukuncen da Allah ya musu, ainihin wato al-istihza'u billahi bihim an yadhhara lahum min ahkamihi fi dunya ma lahum inda Allahi khilafuha fil akhirah. Wato su sun bayyana abin da suke ga za su samu a duniya, amma kuma abin da za su samu a lahira saɓanin abin da suke ganin sun bayyana ne. Saboda haka suna cikin taɓewa tun a nan duniya har gobe alkiyama. Haka dai Malam Ibnu abin nan wato al-Imamu Fakhruddin Razi ya ambaci maganganu mabambanta game da wannan. Saboda haka mu fahimci kamar yadda malamai suka ambata cewa wannan istihza'i da suke ganin suna yi, to kansu zai koma, babu abin da za su mora sai dai ya koma kansu. A Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yana da wani ra'ayi daban a daidai wannan wajen, a inda yake faɗa yake cewa wal istihza'u huna fil ayati ala haqiqati, istihza'i a cikin wannan ayar a ɗauke shi a bisa haƙiƙarsa. Yace li'anna istihza'a Allahi bi ha'ula'i almustahzi'ina dalun ala kamalihi wa quwwatihi wa adami ajzihi an muqabalati. Domin Allah da yake musu izgili a wannan aya, abin da haka yake nunawa shine cikar ƙudurar Allah da ƙarfinsa, da ƙarfin da Allah yake da shi na ba zai gaza daga mai musu abin da suka yi ba. Huwa sifatu kamalin huna fi muqabilil mustahzi'ina, siffa ce ta kamala idan an gwama ta da muƙabalar abin da suka yi, kamar yadda Allah yake cewa innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Haka al-Imamu al-Uthaymin ya ambata, Ubangiji Allah ya gafarta masa, a cikin tafsirinsa. Daga nan ya bayyana abin da muka faɗa a jiya na cewa sifofin Allah sun kasu zuwa gida huɗu. Akwai sifatu kamalin wanda babu naƙas a cikinta, sifatu kamalin wanda babu naƙas a cikinta. Akwai sifatu naqasin wanda babu kamal a cikinta. Akwai sifatun wanda take irin wannan nisbiya, sai an gwada ta da wani abu sannan za a samu abin da ake nema. Wannan ayoyi suna nuna mana wato ƙasƙancin da munafukai suke ciki da kuma yadda suke jin tsoron kar a san yaya suke ciki. Saboda haka za su zo su gaya muminai cewa mu muminai ne ƴan uwanku, amma in suka je gun ƴan uwansu kafirai, waɗancan kafirai shayatsinihim, ba za su yadda su faɗi magana ana gani ba, kamar yadda muka fasara khalau ila shayatsinihim, sai sun ɓuya da su. Allah ne kawai ke tona musu asiri a ji labarin abin da suke faɗa. Sannan kuma akwai tabbatar da siffa cikin siffofin Allah, da kuma Allah maɗaukin sarki yana gaggauto da azaba ga ainihin wato munafukai da ire-irensu saboda abin da suke tare da shi na mummunar ɗabi'a da mummunan aiki. Allah yana musu azaba tun a nan duniya. Daga cikin azaba da Allah yake musu shine sanya musu damuwa da rashin natsuwa a zukatansu, da sanya musu tsoro da rashin tabbas al'amarinsu, da kuma yadda ainihin wato suke wulaƙantar da duk abin da suke da shi na hankali ko na tunani domin su goyi bayan ɓarar da suke a kai. Allah ya tsare mu. To bari mu bar shi haka, in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi daga faɗin Allah ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum, aya ta 16 kenan insha Allah. Kafin mu rufe bari mu amsa wasu daga cikin tambayoyi kamar yadda aka saba. Wannan yana cewa menene matsayin salatu tasbih, shin ya inganta? Salatu tasbih ko salatu tasabih sallah ce ta nafila da ake yi raka'a huɗu, wadda take da wata siffa ta musamman wadda ake yin karatu bayan an gama karatu a kowace gaba a karanta tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 15 a tsaye, kafa goma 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 a dukkanin gaɓoɓi. Saboda haka mutum zai samu a kowace gaba yana da kafa 75, a cikin raka'a huɗu yana da kafa 300. Asalin hadisin ta ya zo a cikin sunan ta Imam Abu Dawud da At-Tirmidhi daga Abu Rafi'in. Akwai isnadi kuma daga sahabi Abdullahi dan Abbas zuwa ga babansa da isnadoji mabambanta.
A ƙashin gaskiya, al'amarin salatu tasbih yana daga cikin al'amura wanda malamai suka yi saɓani da daɗe a kai. Malamai sun ƙaru juna ilimi wajen ingantawa ko rashin ingantawa. Akwai malamai cikin malaman farko wanda suka tafi zuwa ga rauninta. Daga ciki akwai dukkanin al'a'immatul arba'a, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Duk da yake shi Ahmad ibn Hanbal, Ibn Hajarin ya ruwaito a cikin amsoshinsa cewa ya hakaito cewa daga baya al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya dawo daga rakiyar raunatawa ya inganta, wallahu a'lam. Sannan baya ga waɗannan malaman guda huɗu, daga cikin da suka raunata ta akwai Ibn Jauzi, shi kam ya kawo ta nema a cikin lissafin hadisan ƙarya. Akwai al-Imam Ibn Taymiyyah a wurare daban-daban cikin littattafansa. Akwai kuma a wannan zamanin mutane irin su al-Allamatu Ibn Baz da Muhammad Ibn Salim Uthaymin da malaman da daukacin malaman ƙasar Saudi Arabia, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Akwai kuma malaman da suka inganta ta tun a can baya din, irin al-Imam Daraqutni, irin al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, irin al-Imam Ibn Abi Dawud, akwai wannan ma Hakimin Naisaburi, akwai al-Imam Suyuti, akwai Ibn Hajar. A wannan zamanin da muke rayuwa kuma akwai Ash-Shaykh Al-Albani Muhammad Nasiruddin. Saboda haka malamai sun ja tunga wajen ingantawa ko rashin ingantawa. Abin da ya hasa wasu ba su inganta ba, saboda a cikin isnadojin akwai ittirabi, sannan a cikin matanin akwai nakara, wato wani abu wanda ba a saba ji ba. Akwai kuma wasu masail da suka shafi ɗaiɗaiwan masu riwaya. Su kuma da suka inganta suka kalli yawan riwayoyin da mutaba'at, suka ce dai aƙalla a ce hadisi ne hasan. Saboda haka wannan khulasa kenan game da salatu tasabih, wato akwai bambancin ra'ayin malamai game da ingancinta ko rashin ingancinta. Saboda haka wanda zai yi ya sani, wanda kuma bai yi ba dama rashin yi shine asali, wanda bai yi ba dama mustahabbi ce aka ce, wanda kuma zai yi san cewa akwai malamai da suke da maganganu da yawa akan rashin ingancinta, wallahu a'lam. Wannan yana cewa ya kamata a ɗan dinga tsawaita karatun nan, ana tashi da wuri. Wai su daga zaran sun zo daga wurin aiki sai su tara kawai za a tashi. To wataƙila saboda ana farawa da wuri ne. Eh, awa ɗaya muke yi a karatun, kuma mutane mafi yawa kuma sun fi gamsuwa da a fara da wurin. Shi sa muke farawa da wuri saboda a tashi da wuri, kowa ya je ya harkarsa. Shi wannan mai tambaya ina ganin sai ya haƙuri da abin da ya samu, saura kuma sai ya nema ya ji daga baya. Sannan kuma ya ce a gaya wa limaman tarawihi suna jimawa sosai a sallar tarawihi. Ya ce da yawan mu tunaninmu baya cikin sallar. Wannan lalle da ƙorafi da yawa. Ina limaman tarawih din su ne? To kun ji limaman tarawih, ana son idan mutum yana limanci wa mutane ya tsagaita. Yana daga cikin sunnoni da ya kamata a kula da su shine wanda yake limanci ya takaita dan ya kula da haƙoƙin na bayansa. Akwai masu shekaru, akwai marasa lafiya, akwai masu uzurori, akwai mata, akwai yara. Saboda haka sai mutum ya takaita, ya yi tsaka-tsaki. Idan zai yi sallah shi kadai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to sai ya tsawaita iya yadda yake buƙata. Sannan shi kuma tsawaitawa wani abu ne wanda yake relative, nisbi ne. Akwai abin da ta yi wani ya ga yayi tsawo, wani kuma ya ga bai tsawo ba. Da haka limamai su dinga lura da uzurorin mutane, su kuma mutane su dinga haƙuri ko ɗan yayi ne su ma. Wataƙila sallar nan da ake magana ba ta wuce awa ɗaya ba gaba ɗayanta, tun daga sallar isha ɗin da kuma tarawi ɗin, hala ba ta wuce awa ɗaya ba. Awa ɗaya a cikin wuni na azumi don ibada ina ganin bai yawa ba. Bai yawa ba, ba ina zuga limaman ba ne, amma ni a gani ina ga bai yawa ba. Kuma in muka lura da yadda muke yin wasu abubuwa na duniya da muke ɓata awoyi da yawa a kai, ya kamata mu iya ba Allah awa guda ɗaya a cikin waɗannan kwanakin. Dan haka dai a dinga dukan jaki ana dukan, ana cizawa, ana hurawa. Wannan ya ce malam, shi ya halasta ma shi kuɗin bashi da ruwa don ciyar da iyali? Bashi mai ruwa, wato interest na ruwa na riba, mummunan laifi ne jama'a. Yana daga cikin manyan zunubai wanda gaskiya saboda Allah guje mai kawai shi yafi. Mutum ya nemi wata hanya wanda zai samu abu na halas lafiyayye, ya daina tunanin irin waɗannan hanyoyi muna. Wannan kuma ya ce Idan mamaci, ana iya yi wa mamaci azumin watan Ramadan wanda ake bin shi? Eh, ana iyawa. Duk da wasu malamai suna ganin cewa abin da ake biya na azumi wa mamaci shine azumin bakance ko kaffara, shine yake matsayin bashi. Amma azumin Ramadana suna ganin ba za a biya ba. Amma al-Imamu al-Allama Ibn Baz ya tafi akan cewa lalle za a biya, saboda akwai riwaya da ta zo cikin littafin Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal wanda karara ta ambaci cewa azumin watan Ramadana in ana bin mamaci a biya mai. Amma wani irin mamaci ne za a biya mawa? Shine mutumin da ya rashin lafiya cikin Ramadan, ya sha azumi, kuma har ya tsallaka Ramadana ya warke. Kaga yanzu lokacin biya yayi, domin fa'idatun min ayyamin ukhar, lokacin biya yayi, sai kuma bai biya ba har ya mutu, to shine bashi. Amma wanda ciwo ya kama shi cikin Ramadan, sai ciwon yayi ajalinsa bai samu damar warkewa ba, to shi yanzu wannan ba a biyo shi bashi. Ko mun gane? Allah sa kun gane bambancin. Domin wanda aka ce ya rama shine wanda ya riga ya warke. Kamar matafiyi ne, mutum ne sai ya sha azumi dan halin tafiya, yana kan hanyar tafiyan sai ya haɗari sai ya mutu, baya azumi rana. Wannan ramo ba ta haushi ba, saboda ai an ce ne sai in ya gama tafiya ya dawo. Ko mun gane? To haka wannan mara lafiya wanda rashin lafiyan ta yi ajalinsa, to azumin da ya sha a sanadiyar wannan rashin lafiyan baya cikin abin da za a biya mushi, domin bai warke ba. Amma wanda ya warke sai wani uzuri ya hana shi ya biya ko sakaci, to shine idan ya mutu sai mazowan shi, ƴaƴan shi ko wasu na kusa da shi sai su biya mushi, saboda bashi ne a kansa cikin haƙoƙin Allah. Za mu saurara na insha Allah. Sauran tambayoyi ina ga sai mun kai darasi na gaba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
جزاكم الله خير.
Wannan ya mutu sun da za shi.